Amincin Allah ya tabbata a gare barkanmu kuma da ƙara saduwa da ku a cikin wannan channel namu ta YouTube, wato Zumuncinmu TV. Wannan tasha ta Zumuncinmu TV tasha ce da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban na addinin Musulunci don faɗakar da al'umma da wayar da mutane akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Wanda take kawo muku malamai manyan malamai da ma matasan malamai addinin Musulunci. A yau insha Allahu wannan tasha ta Zumuncinmu TV za ta kawo muku karatu mai suna gudunmawar sufaye a cikin addinin Musulunci. Shin sufaye su waye sufaye? Kuma su sufayen nan wane irin gudunmawa suka bayar a cikin addinin Musulunci? Insha Allahu wannan karatu zai dinga zuwa kuma halƙa-halƙa ne. A yanzu ma wannan halƙa ta biyu kenan wanda za mu gabatar da shi a cikin wannan tasha tamu. Wa'anda malaman da za su gabatar da wannan karatu su ne Sheikh Baharul Huda da shi da kuma mai gabatarwa Sayyidi Salisu Muhammad Kano. Su ne za su gabatar mana da wannan karatu mai albarka. Da Allah kuma daga sababbin zuwa wannan tasha tamu, da Allah sai su daure su yi mana subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar an ɗaura sababbin karatuttuka za a sanar da ku. Da Allah sannan a yi ƙoƙari a yi sharing ɗin karatun nan, a shi zuwa group group daban-daban don al'ummar musulmai su amfana. Insha Allahu yanzu malamai za su fara karatu da yardar Allah. Malamai, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق الدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A maudu'in da matar a cikin wannan muhadara mai taken watan gudunmuwan sufaye ga addinin Musulunci. A satuttukan da ya wuce mun yi muƙaddima, ba gaskiya muƙaddimar kuma ban tunanin ko yau ma za mu gama muƙaddimar, duk da dai dan uwa ya ce.
Akramakallahu. Aina na'am, akramakallah.
Za mu tsunduma cikin shirin, amma shi kan na'am. Kamar za ka yi magana ko?
A bismillah, akramakallah, bismillah.
Duk da muƙaddiman shi ma wani ba'adi ne na shirin na maudu'i, saboda haka a laifi ba ne dan an faɗaɗa cikin muƙaddima domin a samun bakin zaren shirin gaba ɗayansa. A satin da ya gabata mun tattauna akan abin da ya shafi ta'arifin abin da ake ce ma tasawuf, sannan kuma menene ake nufi da sufanci a taƙaice. Duka mun yi a bayani a taƙaice abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara mana mu faɗa. Bayan haka watan mun yi takaitaccen bayani game da manufar tasawuf. To yau insha Allahu za mu shiga wani babi mai zaman kansa, duk da shi ma yana cikin muƙaddimar ne. Watan tun da dai shi wannan tasawuf ɗin ga manufarsa, sannan ga aikinsa, ga amfaninsa ga musulmi, ga madogaransa, to su wane ne magabata a cikinsa? Domin kowane abu yana da magabata, kuma watan wanda suka zama na magabatan shashi ne na ƙiman wannan abu. Dan mutanen kirki ne, to zai jawo ma abun ƙima da daraja. Idan kuma akasin haka ne, to akasin kima da daraja abin zai haifar. Saboda haka za mu ɗan yi bayani a taƙaice wane ne watan mai assasa wannan zawiyar tun farko.
Wane ne shugaban wannan makaranta tun farko?
Na'am, akramakallah.
A taƙaice, komai ya kamata a ce an samu asalinsa daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin shine ash-shari'u wanda yake karɓo abu daga subhanahu wata'ala, shi kuma ya zo ya bayyana ma bayan Allah a domin su karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jakadar Allah. Saboda haka komai ya kamata ya zama ya samu asali sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ma tasawuf mansha'insa ya samo asali ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mun duba sufanci a ta'arifin da muka yi a baya cewa shine riƙe na fili ya zama na wajibi akan mutum, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai makaranta na farko a cikin wannan tafiyar.
Na'am akram.
Me yasa muka faɗi haka? Shine idan wanda ya bibiye mu a farkon shirin ya zauna da kyau, ya saurari mukaddimar shimfiɗar da muka yi, to insha Allah zai ɗan fahimci wannan maganar da na yi, amma in Allah da zan ƙara bayani a taƙaice. Watan sufanci, kamar yadda muka yi bayani, shine mutum ya ɗauki nafila, abin da ake ce ma nafila, abin da ya zama na ba wajibi ba, Allah bai wajabta maka ba.
Yawwa.
Akwai abin da ake ce ma annawafil, akwai abin da ake ce ma alfara'id. Ma'ana farilla shine abin da faradi shine abin da Allah ya wajabta maka, kamar yadda malaman usul suka yi ta'arifin sa: alfardu ma ya ta'allaqu bi fi'lihi as-thawab wa yu'aqabu ala tarki, ma'ana ma yusabu ala fa'ilihi wa yu'aqabu ala tariki, ma'ana wanda ya aikata za a ba sa lada, wanda kuma ya ƙi za a azabtar da shi.
Na'am.
Ko kuma da wani ta'arifin shine ma yastahiqqu bi fi'lihi thawab wa ma yastahiqqu bi tarkihi al-iqab. Wannan shine ta'arifin farari a wurin muhaqqiquna daga wurin malaman usul. Saboda haka shi kuma sunna ko nawafil ko fadila, duka akwai malaman da suke ganin sa da ta'arifi ɗaya, duka yana koma ma'ana ɗaya ne, shine abin da ya zama na ba wajibi ba. To shi kuma shine ma yusabu ala fa'ilihi wa la yu'aqabu ala tarikihi, wanda ya aikata shi za a ba shi lada, wanda kuma ya bai aikata ba ya bar shi za a azabtar da shi dalilin watan kin wannan aikin, aikata wannan aiki. Saboda haka a su sufaye ta suka ɗauki baicin sun gama cika farali, ba magana farali ake ba, shi farali kan dole ne sai ka cika shi ma za ka zama ka hau step na farko na zama sufi. Saboda haka ita farali ba ma maganan ta ake ba, dan sharaɗi ne na dole sai ka cika farali sannan zaka je mataki na nafila, saboda ba a yin nafila sai an gama farali.
Na'am.
Saboda haka watan waɗanda suka ɗauki farali, watan nafila a wurin su suka mai da shi farali. Saboda haka idan mun duba watan makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne ya zama shugabanta, a sahabbai kuma suka zama ɗaliban wannan makarantar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke baiwa watan sahabbansa, shi ke baiwa ba su nafilfili, kuma ya musu ilzami ya ce ka riƙe, ka riƙe wannan. Kamar yadda muka faɗa a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa sayyidina Abu Huraira ya watan wasu abubuwa guda uku, ya ce kada ka bar su har sai ka mutu, ko a sallan duha da shafa'i da wutiri da kuma azumi, azumin kwana 3 a cikin wata ɗaya. Wannan shine abin da ya mai sayyidina Abu Hurairah ilzam, ya ce kar ka bari har sai ka mutu. Sannan mun faɗi abin da ya baiwa sayyidatina Fatima, Allah ya kara mata yarda, ya hayya Qayyim, a wani riwayan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Sannan mun ji a watan abin da ya wato ainihin gaya ma ga dai sunan sahabbai daban-daban wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su wasu nawafil ya ce ku riƙe, irin su sayyidina Abdullahi bin Amr kamar yadda muka gabatar, irin sayyidina Abdullahi bin Umar kamar yadda muka gabatar, da sauran sahabbai daban-daban. Saboda haka idan har an fahimci wannan tarifin, to yana nuni ne akan cewa lallai watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara assasa wannan makaranta. Ina fatan an fahimta.
Ƙwarai da gaske, akramakallahu.
Wannan shine a taƙaice. Kila wani zai nemi ƙarin bayani ya ce to me yasa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu Tijjaniya da Qadiriyya da Shazaliya da na Kashabandiya da shauransu ba, wanda sufaye suna nan sun karkasu kaso kaso. A nan wurin sai mu ce ana tambayan nan ko?
Ana yi ko akramakallah, ana faɗa. Ni ma ai na so in yi, kawai dai shiru nai. Tunda na je an yi an abu a aiki ba a suna ba, a aiki tasawuf ɗin aka yi bayanin sa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ba a suna ba.
Kila za a
To kaga amsa ta ta fita ne.
Na'am. Tasawuf ba ta da bambanci da sauran fannona na ilimi. Misali, ilimin nahawu, wane ne ya fara magana a cikin ilimin nahawu? Na san kai ɗalibi ne.
Akramakallah. To ana ce mana dai mansub ne zuwa ga Sayyidina Ali ko? Shi kuma zuwa ga ɗalibinsa wane ne? Du'ali yake ko? Wane ne Du'ali?
Abul Aswad Du'ali. Abul Aswad Du'ali shine ya fara fitar da wannan fannin ko ya shahara sa da umarnin malaminsa Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda.
Na'am.
To kana so yanzu misali ka ce zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Larabawa tun asali ba su da makharijul huruf, ba su da fataha da kasra da damma ne?
Wa. Ba zai yi ba. Ai a dunkule suka zo a cikin yaran.
Kaga ai ba zai yi.
A dunkule suka zo a cikin yaran daga baya za a ce an samu ko ƙa'idoji.
Yawwa, suna nan a cikin salika salika na Larabawa. Aha. Sannan ilimin waƙa da ake faɗa, ilimin arudi. Dama Larabawa ai suna nan da ko? Suna nan da auzan da suke, amma ba a rubuce ba.
Ga shu'ara'u nan ma, shi'irul jahili, muhtaratu shi'irul jahili.
To gashi. Yawwa, idan kana aunawa da yawan su zaka ga wazanin nasu ya fita. Kowanne da baharin da yake yi da shi. Amma in ka tambaye shi kai a wani bahari, yanzu da za a taso misali Tarafa ko Ibn Khafaja ko Imru'ul Qais a ce kai waɗannan mu'allaqat naku da kuka yi a wani bahari kuka yi, za su ce menene bahari kuma?
Allahu akbar. Gashi sun yi amma su baharin ba su.
Ba haka ba. Yawwa, so saboda haka misali idan ka ɗauki baitin wato Imru'ul Qais wanda yake cewa falaulau walaulau thumma laulau walau walau ko qada'atul fayafi, ko ba haka ba?
San ƙa'idojin ba ke. Eh?
Akwai baitin da yake cewa ala dari salma kuntu awwalu man wasal fa an an wa an an summa an an wa an wa an, yana nan baitukan sa kala kala. Kaga wannan misali za a ce a bahar tawil ne, fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'il, ko ba haka ba?
Fa'ulun
Amma da zaka tashi Imrul Qais ka ce kai wani bahari ne kai wannan wakan, zai ce menene kuma bahari?
Na'am.
Aha, saboda haka yana nan a cikin jininsu, amma wanda ya zauna ya fitar da shi kila sai a ce wane ne ma? Khalil Al-Farahidi ko?
Farahidi ba, na'am.
Nan ilimin balaga za a iya cewa Abdulkahir Al-Jurjani ko Jurjani ko? Ilimin mustalah wal hadis za a iya cewa ga sunan kala kala.
Imam Shafi'i.
Malamai da ilimin usulul fiqh za a iya cewa Imam Shafi'i huwa awwalu man takallama fi ilmi usulul fiqh. Ga dai sanan. To kana so ka ce ilimin da ba shi ne yanzu nan aka kirkiro shi? Idan an duba asalin Larabawa da farkon zuwan musulunci, dama da wannan abun yake tafiya. To haka ilimin tasawuf yake. Lokacin da aka fara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, dama da wannan abun a tare. Awwalu ma budi'a bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ru'ya as-salihah, fa kana la yara ru'yan illa ja'a mithlu falaki as-subhi. To wahayin ma ai ya zo ya ga yana ibada ne. Ko ba haka ba? Kwarai da gaske. Wahayin ma ba ga nan ba, summa hubbiba ilaihi al-hala'u ko fa kana bi gari hira'in wa yatahannasu fi hadisin na Aisha, huwa ta'abbud al-layali zawat al-adad, ko ba haka ba? Zuwa ƙarshen hadisi dai mai tsawo, hadisin Bukhari.
Na'am akramakallah.
Saboda haka Mala'ika Jibril ma da ya zo ya ce masa in fa qala ikra fa qultu ma ana biqari'in zuwa ƙarshe. Ai kaga a kogon Hira ya zo ya same shi yana ibada.
Yana ibada ba?
Ka san dama su sufaye su aka sani da halwa na ibada.
Akramakallahu.
Karatu akwai masu halwa ƙwarai, amma sufaye su aka san su da halwa na ibada. Fakana yakhlu bi gari hira'in ko wa yatahannasu fi wa huwa ta'abbud. To haka nan idan muka gangaro abubuwan da yake lakana masahabbansa, kamar yadda muka kawo hadisin Bukhari da Muslim wancan satin a baya ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal islam falakana ni fi mastata'tu ko wa nusa li kulli muslimin aw kama qala radiyallahu anhu, shi wannan sahabi.
Ƙwarai.
Saboda haka watan tasawuf ta samu asali ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da bai da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin ya kamata a sa masa alaman tambaya.
Sallallahu.
Saboda haka wannan shine bayani a taƙaice akan mansha'in tasawuf. Mun yi bayani a wancan satin wanda babu bukatan a bayyana a sake bayaninsa saboda duba da lokaci. To abu na biyu da za mu tafi duka a cikin muƙaddima shine ita makarantar tasawuf ɗin nan menene manufarta? Menene manufar tasawuf?
Yawwa.
An gane ko?
Gaskiya ne.
To kamar yadda na faɗa, tasawuf makaranta ce. Ita kuma kowane makaranta akwai level ɗin da ake so aka kai, akwai abin da ake so ka samu a cikin wannan makarantar, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Ita makarantar sufaye makaranta ne na gyaran zuciya. Abin da ake so shine mutum ya zama na zuciyarsa ta gyaru, ta tsarkaka. A kamar yadda jiki yake yin ciwo, haka ita ma zuciya tana yin ciwo.
Alhamdulillah.
Sai zamana mutane sun fi shagala da gyaran zuciya, da gyaran wato sun fi shagala da idan jikinsu ya yi ciwo su tafi asibiti. Amma ba su fi shagala da cewa in zuciyarsu na ciwo su je wurin likitan zuciya ba. To ita kuma ita kuma zuciya cutanta ya fi cutan jiki illa, saboda watan jiki idan yayi ciwo, ko kai ne ko kafa ko hannu ko ma ina ne, to ƙarshen dai abin da za a ce idan ciwo ya yi tsanani shine a ce ya kai mutum kabari, ko ba haka ba?
Na'am akramakallahu. Kaga ya rasa rai kenan, ya mutu kawai.
Ya rasa rai, ya mutu, shine ƙarshen dai raɗaɗin ciwo ko man mata fata.
Na'am akramakallahu.
Ita ciwon zuciya haɗarinta shi zai kai mutum wuta ne, wal iyazu billah.
Akramakallahu.
Saboda haka na'am,
Akramakallahu. Network ɗinka yayi rawa, ba mu ji abin da kace ba.
amma ya gyaru yanzu ko?
Eh, yanzu ana ji.
Na'am. Na ce na'am, na ce shi jiki idan ya yi ciwo, ya yi tsanani, ya yi tsanani, ƙarshe a ce mutum ya rasa ransa, ya mutu ko?
Magana akan cutar illar da cutar zuciya za ta. Na'am.
Amma ita zuciya in ta yi rashin lafiya, in ba a ɗauki mataki ba, wuta za ta kai mutum. Kaga haɗarin ta ya fi haɗari ke.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sosai ma kuwa.
Eh, ƙwarai da gaske. Subhanallah, ana ce min kamar data na yayi ƙasa. Kana ji na ko?
Muna saurara akramakallah.
Yawwa, saboda haka cutan zuciya watan illanta ya fi cutan jiki. Amma mutane sun fi mahimmanta idan jikinsu yana ciwo su je su nemi magani, alhali kuma zuciyansu ga ta yi ciwo amma kuma ba su damu ba.
Akan
Saboda haka sufaye sai suka ce a to ga abin da ya fi amfani a jikin ɗan adam wanda idan ya samu matsala mutum ya tashi aiki duniyarsa da lahiransa, inna fil jasadi mudghatan iza salahat salaha al jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu.
idan
Sai suka ce to bari su muhimmanta wannan janibin da aka yi sakaci a cikinsa. Su Imamu Malik abin da suka fi shagala da shi shine fikihun zahiri. Duk da shi ma Imamu Malik din za mu zo insha Allah akwai maudu'i da na ware na musamman Akan wasu wane ne jigajigan tasawuf. Insha Allah idan mun zo wannan lokacin mutane za su sha mamaki. Imamu Malik ɗin nan sufi ne. Kwarai, dan makarantar sufaye ne.
Na'am, akramakallah.
Da idan aka cire Imamu Malik a cikin addinin musulunci, ai an yi ma addinin musulunci ki.
Sosai.
Idan aka cire idan su Imamu Shafi'i, shi ma sufi ne, insha Allah in karatu ya kai mu za mu yi bayani. Imamu Ahmadu bin Hanbal da ake ta takama ana cewa ana kidnapping din shi, ana cewa shine shugaban wasu tafiya daban, sufi ne. An gane Eh, ana hijacking din, ana amfani da sunansa, ana wasu abubuwa, to sufi ne.
Kidnapping. Zuwa fahimta. Na'am.
Kwarai da gaske, Imamu Ahmad bin Hanbal. Idan aka cire irin su Imamul Ghazali a cikin musulunci, ai ka san an yi barna. Insha Allah idan dama ta bamu, za mu zo mu faɗi su wane ne jigajigan musulunci, a su wane ne jigajigan sufaye. Insha Allah yana ga a lokacin sai ka canja ma maudu'in nan suna, saboda zaka ce a to ai sufayen su ne ma ai malaman, ai su ne ma suka bai wa gudunmuwa, suka bai wa musulunci gudunmuwa har ya kai inda ya kai yanzu.
Wato da zai zama ba su sai ka ga babu ma kenan.
A inda ba sufaye, ai da musulunci yanzu ina ga suna ne kawai zai ragu.
Hasbunallah. Na'am.
Kwarai da sunan musulunci ne kawai zai ragu. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya faɗa a cikin hadisi, ko la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina ala al-haq la yadurruhum man khalafahum. To idan ka ce waɗannan su ne sufaye ta'ifatun min ummati ɗin nan, ba kai kuskure ba.
Na'am, akramakallah.
Kadai suka cire tuta tun daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau ba su yanke ba, kuma ba za su yanke.
Alhamdulillah.
Idan mun duba riwayar Muslim ma zaka ga la tazalu ta'ifatun min ummati fil maghribi. A maghrib ne jagoran tafiyar yake. In ka cire da in nubuwa da muka yi bayani a baya, ko ba nan ne garin Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu?
Nan ne.
Manya-manyan aktab a wannan Maghrib din suka fito.
Allahu akbar.
Wannan sananne ne. Kai ɗalibi ne, ka san da wannan manya-manyan kuɗuban da aka yi a Fas. To ina ga ba a yi wani gari da ya tara irin waɗannan kuɗuban ba.
Allahu akbar.
Kwarai da gaske. To saboda haka mu dawo kan maudu'in mu, watan a su sufaye manufansu shine a gyara maka zuciyar da in ta gyaru shine Allah za ta samu karɓuwa a halaran Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ta yi ciwo kuma to baka samun damar shiga halaran Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka faɗa kuma, kamar yadda jiki yake ciwo haka zuciya take ciwo. Cututtukan jiki suna nan kala-kala, wani ciwon kai ne, wani ciwon kafa ke damun shi, wani ciwon kunni, wani ciwon ido, wani ciwon haƙori, ga su nan ciwo kala-kala, wani ulcer, wani typhoid, wani malaria, ga su nan. To haka ita ma cutar zuciya ba cuta ɗaya bane, cututtukan suna nan daban-daban daban-daban daban, ba sa kirguwa.
Na'am, akramakallah.
Wani cutan nasa cutansa na girman kai ne, alkibru shine cutan zuciyarsa. Wani girman kai ne cutan zuciyarsa, cutansa. So saboda haka yana buƙatar ya je a mai tiyata, a mai maganin wannan girman kan. To ba asibiti zai je ba, asibitin sufaye zai je, sai ya zo zawiya sai a mashi maganin wannan cutar nasa. Wani cutansa ba girman kai ba ne, riya ne, riya ne matsalarsa. Saboda haka shi ma cuta ne wanda zai iya kai wa mutum gaba ɗaya ya rasa ayyukansa.
Na'am.
Ra'unan nasa wala yazkuruna Allah illa qalila fa wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Saboda haka wani cutansa riya ne, wani kuma a'a cutansa keta ne, wani a'a cutansa watan attasammu'u ne, a'a wani cutansa ƙarya ne, wani cutansa ga nan cututtuka kala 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 kala.
Saboda haka kowane cuta akwai maganinta. Kowane cuta akwai maganinta, kowane cuta. To a nan wurin kana buƙatan, idan kana da irin waɗannan cututtukan, kuma ita haɗarin wannan cutan za ta iya kama ka baka ma san ta kama ka ba. Za ta iya kama mutum, mutum bai ma san ta kama shi ba. Kaga mafita shine ko da yaushe ka zama a gaban likita.
To fa.
Idan kana da cutan, ya ce maka eh, lallai ga cuta kaza na yana damun ka, kuma ga maganinta. Shi yasa ake so ko da yaushe ka zama tare da shi.
Gaskiya ne.
Ya zama na ko da yaushe kana ta'ahudi da shehi a tare da kai. Kada kai nisa da shi.
Na'am, akramakallah. Fahimtu.
Saboda haka yawwa, idan ka je wurin shehunnai, su ne za su baka ƙwayoyi, su baka medicine, su baka antibiotics. In na allura ne a yi maka allura, in na kwantarwa ne a kwantar da kai a ƙara maka ruwa, in ma na tiyata ne a feɗe ka a yi maka tiyata. Eh, ƙwarai da gaske. In ma tiyata ne a feɗe a cire wannan cutar. In kuma a'a, magani za a sha a ƙona ta, to sai a baka magunguna, a baka capsules, a baka waye waye saboda ka sha ka ƙona wannan cutar. In a'a, cutar ta yi girma, a ce sai an cire daidai inda cutar take, sai an cire wannan an yaɗe shi an yi dashi, to sai su ce maka kaza ne. Suna nan da abubuwan da suka saba warkar da bayan Allah masu cututtukan zuciya. Na'am. Na san insha Allah ka fahimci inda na dosa, kila da zan yi shiru zaka iya fashin baki akan abin da na faɗa. Ma fihi kifaya wa ziyada ba, ƙwarai da gaske.
Sai mutum
So saboda haka abin da wata makarantar sufaye take karantarwa kenan shine gyaran zuciya, wanda gyaran zuciyan nan abin da al'umman nan watan abin da ya kai ta inda ya kai ta, duk irin waɗannan matsalolin.
Akramakallah.
Idan zuciya ta gurɓace shine mutum zai zama ɗan ta'adda, saboda zuciyarsa bata gyaru ba, sai zama ɗan ta'adda, sai ya ɗauki bindiga ya kashe wanda ya ji da wanda bai ji ba. Idan zuciyar mutum bata gyaru ba, shine zai zamana ya zo ya tarkata dukiyar mutum billions, ya tattara ya sa aljihunsa. Ba shine abin da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu ba, rashin tsaro?
Gaskiya ne.
Ta'addanci ko miliyoyin mutane za su amfana da shi, ko kuma haƙƙin miliyoyin mutane ya tarkata ya sa a aljihunsa. Ko ba haka ne ba? Lallai idan zuciya ta gyaru, ai wannan abu ai ba zai faru ba. Saboda haka at-tazkiyatu awwalan.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum warahmatullahi. Akramakallah.
At-tazkiyatu awwalan thumma shi ne yake.
Yawwa.
Saboda haka zan baka wani misali ma da Ibrahim.
Na'am akramakallah.
Zan
Network ɗin na, akramakallah, yana ɗan wani lokacin sai ya ɗan tsaya, ko daga ni ne ne?
baka wani
Yana tsayawa sosai ko yanzu ma dai. Gashi nan. Gaskiya akramakallah akwai matsalar network ina ga. Kuma ba ma a ji. Ba a ji, ba a ji wallahi akramakallah. Ko ba a mute ne, ba a mute kake ba.
Ba a ji.
Yanzu ana ji na?
Na'am, ana ji akramakallah. Network ɗin ne yake ɗaukewa akramakallahu. Ɗaukewa yake network ɗin.
Yawwa, ana
Ana ji, sai dai Network ɗin ne yake rawa.
ji na ko? Babu komai, insha Allah za mu lallaba haka.
To.
Amma wurina ina gaban da network.
To akramakallah.
Abin naka yayi daidai?
Muna ji, ana ji akramakallah.
Yawwa, za ka iya tuna min inda na tsaya?
Na'am akramakallah, ana bayani ne akan kowa da irin cutar da take damunsa, da wani fiɗa, wani za a yi kaza, wani kowa dai da irin treatment ɗin da za a yi masa a nan ake bayani.
Eh, akwai Na ɗan matsa gaba kaɗan. Ok, na tuna inda na tsaya. Watan a tarbiyyar ruhi shine abin da ɗan adam, watan jinsin ɗan adam ya fi buƙata, gyaran zuciya a bisa komai. Saboda idan zuciya ta gyaru shine zai ɗauki umarnin Allah kai tsaye, ya hannu da abin da Allah subhanahu wataala baya so kai tsaye. An fahimce ni ko?
Na'am akramakallah.
A idan mun duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu girma masu tsarki, za mu ga cewa watan zaman Maka gaba ɗaya da aka yi, zaman zawiya aka yi. An fahimce ni ko?
Na'am akramakallah.
Zaman Maka, zaman Maka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabbansa gaba ɗaya zaman zawiya ne aka yi.
Irin zubin irin zubin zawiyoyi namu na yanzu.
Zama ne aka yi. Eh, ƙwarai, zaman zawiya ne aka yi, ma'ana zama ne aka yi na tarbiyyar ruhinsu kafin a matsa ajanda na gaba. Zaman Maka gaba ɗaya da aka yi.
Na'am.
Manzo Allah ya yi amfani da wannan lokacin ne wurin tarbiyyar ruhin sahabbansa.
Na'am.
An fahimta ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi amfani da wannan lokacin ne wurin tarbiyyar ruhin sahabbansa.
Na'am.
Sai da ya zama an ƙara zaman Maka gaba ɗaya ba a yi yaƙoƙa ba, ba a fara yaƙi ba. Saboda ana tarbiyyar ruhinsu ne. Ana gaya musu abin da Allah yake so da abin da baya so da kaza da kaza da kaza da kaza. Su yi masa tambayoyi, a yi musu tambayoyi, a zauna kamar yadda ya faɗa radiyallahu anhu ya ta'ala zaman watan Madina, zaman Makka gaba ɗaya da aka yi, an yi zama ne na tarbiyyar ruhinsu. To amma da aka kai lokacin hijira, da aka yi hijira, to ana yin hijira immediately sai aka fara aiki, aka fara yaƙoƙa. Duk da musulunci ba manufansa a yaƙi ba, amma dai yaƙin nan ya taimaka wurin yaɗa musulunci fiye da komai. An gane ko?
Na'am.
Eh, saboda haka ana yin hijira shekara ɗaya, shekara na biyu sai aka fara yaƙoƙa. Saboda da a ce da zuwa farkon shiga musulunci da zuwansu musulunci a ce ɗauki takobi a je yaƙi, to ai kai ka san abin
Ba zai daɗi ba.
da za a yi. Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske. Musulunci a bashi takobi a ce a tafi yaƙi Uhudu ko a yaƙin Badru, ai ka san wani abu daban za a yi ba wannan ba. Saboda mene? Saboda tarbiyyar ruhin bai kai inda ake so ba, ballantana a fara wannan aiki. An gane ko?
Na'am.
To amma Da ruhin nasu ya karɓi tarbiyyan da ake so ya karɓa, sai aka fara yaƙoƙa, sai da ya zama a shekaran farko kawai an yi yaƙi wurin yaƙi bakwai. An yaƙoƙa da yawa. Shekara na biyu, in ban manta ba, watan Safar ko, yaƙi na farko da aka fara yaƙin Abuwa ko, wannan dai magana ne na malaman tarihi, ni kuma ba malamin tarihi ba ne.
Akramakallah.
Aka yi yaƙin Abuwa, aka yi wannan Waddan, duk shine ai Abuwa ko. To aka zo shekara na biyu aka yi yaƙuƙa, shekara na uku, har aka zo yaƙin Badru, yaƙin Uhudu, ga dai sunan. Sai da ya zamana sahabi zai ɗauki takobi ya kashe babansa saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai ɗauki takobi ya kashe ɗansa saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kashe ɗan uwansa. Kai ka san in ba tarbiyyar ruhi yayi ƙarfi ba, hakan ba zai faru ba.
Ba zai yi ba.
Sahabi zai ɗauki yana yaƙi ya ga an kashe ɗan uwansa, kansa ya faɗi ko ɓarayin jikinsa ɗaya ya faɗi, kowa ya faɗi ya mutu. Ya ɗauki takobinsa ya nufi mutumin nan da ya kashe ɗan uwansa. Saboda mene? Saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san da ba tarbiyyar ruhi haka ba zai faru ba.
Ba zai yi ba.
Saboda haka yawwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam watan ya amfani da lokacin watan zaman Makka aka tarbiyyantar da ruhinsu. Da ba a tarbiyyantar da ruhinsu ba aka je wannan yaƙi, ai guduwa za su. Ko ba haka ba?
Na'am, akramakallah.
A je yaƙi kaga an kashe ɗan uwanka, gashi kuma wanda ya kashe kan nan gashi ya nufo ka, ai za ka yadda takobi ne kai ma ka gudu.
Sosai.
To amma da aka nuna musu cewa lallai idan ka kashe kayi jihadi, in aka kashe ka kayi shahada, kuma suka karɓi wannan, zuciyarsu ta karɓi wannan kalban wa ƙalaban, suka yadda a kashe su su bar wannan duniya saboda su cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ku ai ruhi ya karɓi abin da yake so.
Ƙwarai.
Shi yasa zaka ga muridai yanzu sun gumbace su mutu shehin su ya rayu. Ƙwarai, har ana mana wani gatse ana cewa muna girmama shehunan fiye da kima. Ai mun karɓi tarbiyya, mun karɓi ruhin mu ne ya karɓi tarbiyyan da za mu iya sadaukar da kanmu, mu sadaukar da rayuwarmu, mu sadaukar da dukiyarmu, mu sadaukar da lokacinmu akan shehin mu ya amfana, girman shehin mu, mutuncin shi, mu kare mutuncin shi, mu kare girman shi, mu kare martaban shi, a bisa mu rasa duk abin da muka mallaka. Amma sai ana cewa watan mun cika girmama shehunan mu over, ko ba haka ba?
Ana faɗa Sosai ma.
Ƙwarai. Yawwa, to ai ruhin namu ne ya karɓi tarbiyya, kamar yadda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma ai ana faɗin haka, ana cewa suna tsananin son annabinsu, wanda ku suke da tsananin son annabinsu ai ba za a yi nasara a kansu ba, ko?
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Saboda haka zuciyarsu da ta karɓi wannan tarbiyyar sai ya zamana tana abin da ake so har zuwa bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan cajin bai ƙare ba, suka ci gaba da yaɗa musulunci tare da wannan cajin da suka karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama na tarbiyya. Na'am.
Sai da ya zamana musulunci ya fita daga Asia ma gaba ɗaya, ya fita daga yankin Asiya, ya shiga yankin Europe, ya shiga yankin ina ne, ya shiga duka wani continent na duniya, sai da ya zama na musulunci ya shiga har nan Afirka, sai da sahabbai aka samu ɗaya daga cikin sahabban da ya kawo musulunci a wannan Afirka, a wannan Afirka. Saboda mene? Saboda sai da ya zama an samu sahabin da Uqbatu bin Nafi ko da ya zo wa dutsen Himalaya yake cewa wallahi da ya san akwai wasu mutane da suke rayuwa a bayan wannan dutsen, da ya tsallaka ya je ya kai musu musulunci. So kaga wannan duka daga cikin biyan da suka karɓa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan cajin bai kare ba har lokacin wafatin su. To ana nan bayan su jilin da ya biyo bayan su su ma suka karɓa daga sahabbai, su ma jilin da ya biyo bayan su suka karɓa daga tabi'ai har zuwa yau ɗin nan. So saboda haka sufanci yana karantar da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ya bari, ba wani abu ne sabo ba.
Na'am.
Kuma muna gayyatar duk wanda yake da shakka a cikin wannan abin da muka faɗa cewa makarantar sufaye makaranta ne da manzo Allah ya assasa, to muna ba shi goron gayyata a koda yaushe Ya zo insha Allah za mu karantar da shi wannan abu.
Akramakallahu.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. A dama akan musulunci nasu ne, musulunci nasu ne, kaza, suna ta ƙoƙarin koran mutane. To insha Allah in suka zo aka yi musu wannan darasin, to za su gane ashe su watan ka san abin da ake ce ma radif ko?
Akramakallah, sai an faɗa.
Ba radif na arudi ba. In an ce radif, wata misali kana tafiya akan doki ko akan jaki ko akan raƙumi, zaka je wani gari, sai ka haɗu da wani a hanya, sai ka ce to zo in rage maka hanya. To in ka cire sufaye, zaka ga sauran mutane da yawan su 'yan rakiya ne.
Allah.
Rigan da suke sawa suna alfahari da ita, sufaye ne suka ara musu wannan rigan har suke alfahari suna so su kori sufaye a musulunci.
Wannan malam akramakallah, ana bayani akan malamai na cikin mutane har zuwa gama gari irin mu ko kuma fa?
Ban gane malamai gama gari da kake bayani, me kake nufi? Yi ƙarin bayani.
Malamai kaman gama gari ko malamai irin malamai haka a cikin malamai idan aka tsame sufaye.
Ba ina fa maganar malamai ba, ina maganar malamai ba, ina maganar musulunci ne at large.
Na fahimta ai, na fahimta.
Aha. Saboda haka duk waɗanda suka yi jihadi, suka yaɗa musulunci, zaka ga sufaye ne. In ka cire sufaye a ciki, to ba su wuce kashi 1 cikin 10 ba. Kwarai, ka je ka nemi tarihin Daulatul Murabitun, Daulatul Murabitin. Ka je ka nemi tarihin ta full. An gane ko? Ka je ka nemi tarihin daular Usmaniya. Ka je ka nemi tarihin, zan baka wani littafi insha Allah in lokaci ya ba mu lokaci, in ban manta ba. In ka karanta za ka ga tarihin daulolin musulunci da jihadin musulmai. In Allah da zaka da kaka zaka dinga cewa lallai sufaye su ne suka kafa musulunci.
Allah ya kai mu, Allah ya sa aka.
Amin, amin ya Allah. Nan kusa kusa, nan kusa kusa, ba ana ta takama ana ta tada jiji akan shi Usman dan Fodiyo ba?
Radiyallahu anhu. Na'am.
Ko ba haka ba? Usman dan Fodiyo dan Shi'a ne?
Ah.
Ko ba Wahabi ne?
Ni dai a sani na sufi ne.
Sufi ne wanda ya fito a cikin ƙarƙashin tutan ɗariƙan
Kadiriya.
Ko ba ƙwarai da gaske. Wanda yake da shakka akan je karanta littafin da ɗan uwansa ya rubuta jininsa, Infaqul Maisur. Eh, yana nan a cikin farko farkon muqaddiman Infaqul Maisur. Za a ga inda ake bayanin cewa Shehu Usman, inda ɗan uwansa yake bayani, yake bayanin watan Sheikh Abdullahi bin Fodiyo kenan, inda yake bayanin cewa wannan duk abubuwan da yake yana yi ne a ƙarƙashin madadin Shehu Abdulkadir Jilani, Allah ya kara masa yarda. Shehu Abdulkadir Jilani kuma mun san wane ne.
Wa huwa man huwa ba.
Saboda haka nan kusa kusa wannan ƙasar Hausa an san wane ne Shehu Usman dan Fodiyo. In ka zo ka zagi Shehu Usman dan Fodiyo a cikin almajiran kamar sai an samu wanda zai maka raddi mujalladai da yawa. Kwarai da gaske. A cikin gidanka ma za a fara gamawa da kai, ba ma sai an fito waje ba. Ka zo ka taba Shehu Usman dan Fodiyo. Kwarai da gaske.
Akramakallah. Wannan gaskiya ne.
In ka taba Shehu Usman dan Fodiyo, in a gaban matanka, matanka za ta fara kai maka duka. Kowa ya san wane ne Shehu Usman dan Fodiyo. Kwarai da gaske, in baka yi wasa ba ma sai an yi maka haƙu.
Gaskiya dai Sheikh Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu ba wani wanda yake ƙasar Hausa ma da gaskiya bai san shi ba, kuma da yawanci dai zaka ji an san dama kawai dan sufi ne kuma ɗan ɗariƙar Kadiriya ne yawanci. Amma akramakallahu, akwai wata shubuha da na taɓa ji. Wai Sheikh Usman ɗan Fodiyo ya taɓa zuwa ko aikin hajji ne?
Na'am.
Wai sun haɗu da wani malami wanda shi wannan malamin shine malamin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab.
Na'am.
Ya ɗan zauna da malamin, ya ɗan ɗebi karatu, saboda haka suka haɗa malami ɗaya.
Na'am.
Eh, wannan ni ban san a wane littafi dai na dai ji haka, na ji ni ma ko wucewa na zo yi ne.
To.
Haka na ji ana abin kawai na wuce shi, ban tsaya na saurara ba.
Na'am. Ni ma dai yanzu na fara ji, amma ban ga inda bawan Allah mujahidi mai yaɗa musulunci zai haɗa kai da ɗan ta'adda ba.
Akramakallahu.
Kwarai da gaske, saboda jininsa shi Muhammadu Abdul Wahab, jininsa shine ya rubuta, ɗan uwansa yayansa shine mutum na farko da ya fara rubuta masa raddi na ilimi, kuma ya ce wannan abin da kake ta'addanci da zindiƙanci. Kwarai da gaske. Ɗan uwansa na jini yayansa shi ya fara rubutawa. Kwarai da gaske.
Na'am, yayan.
Ka je ka nemi wani littafi ko a intanet ɗinka ka rubuta, ka shiga Google ka rubuta As-Sawa'iqul Ilahiyya. Eh, Suleiman bin Abdul Wahab, yayan Muhammad bin Abdul Wahab, shi ya rubuta wannan littafi. Kwarai da gaske. So kuma ka bibiyi tarihi, idan tarihi ya nuna cewa sun yi zamani ɗaya, to shikenan kila sai a ce to a ɗan kwai kanshin haɗuwan nasu. Amma ni wato ban ga manɗik ɗin da za a haɗa tafiyan shi Usman ɗan Fodiyo da tafiyar Muhammad bin Abdul Wahab. Ina zata Muhammad bin Abdul Wahab ya riga Muhammad bin Sheikh Usman ɗan Fodiyo.
Na'am.
Na'am.
A cikin duk tarihin Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu da ake magana, an taɓa cewa yayi aikin hajji?
Gaskiya ni ban ji ba.
Ka taɓa karantowa inda aka ce yayi aikin
Ban taɓa karantawa ba gaskiya.
Akramakallahu, a ɗora. Ban taɓa ji inda aka ce Sheikh Usman ɗan Fodiyo yayi aikin hajji ba.
Amma ka san in ana so Ka san ana so a maka ilzamin abu duk ta inda har ta inda bai kamata ba ma, har ta inda hankali ma ba zai ɗauka ba, sai ka ga an yi. So saboda haka gaskiya a taƙaice na ga lokaci ya tafi.
Akramakallahu.
A taƙaice na ga lokaci ya tafi. Watan gaskiya ginin da sufaye suka yi wa musulunci gini ne wanda ya fi ginin watan zubar alhadidi kafuwa. Kwarai. Hatta iza balaga Hatta iza balaga baina saddain wajada min duni ma qauman la yakaduna yafqahuna qawla.
Gaskiya ne.
Qalu ya zal qarnaini inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Ko ginin da sufaye suka yi ya fi zubar alhadidi ƙarfi ta yadda musulunci ba zai samu baraka ba.
Ta yi.
Kuma duk waɗannan abubuwan da suke faruwa na faɗace-faɗace a cikin musulunci, zaka ga ba sufaye a ciki. Zaka ga yaƙi ne tsakanin Shi'a da Sufi.
Babu. Ƙwarai babu akramakallah.
Zaka taɓa jin sufaye, wata firka na sufaye sun ɗauki makami suna yaƙi?
Ƙwarai ƙwarai wannan babu, babu akramakallah.
Saboda haka insha Allah duba da lokaci, duk da ban fara da wuri ba, network ya ɗan ba mu matsala.
Tabbas wannan.
Insha Allah za mu dakata a nan. In Allah ya kai mu lokaci mai zuwa sai mu tsunduma a cikin shirin. Ka san in mun zo shiri na gaba abin da za mu yi?
Akramakallahu.
Za mu tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Za mu gaya musu su wane ne jigajigan sufaye. Kuma insha Allah za mu gaya musu waɗanda in sun taɓa su sun taɓa kansu da kansu ne.
Na'am akramakallah.
Kwarai da gaske. In dai har za a zo a taɓa su a ce ba musulmai ba ne, to mutum ne kamar ya zo ya ce ma mutum baban shi ba mutum ba ne, ko mu ce baban shi mutumin banza ne.
To.
Ai kaga ya taɓa kanshi.
Sosai.
Za mu yi bayani a inda insha Allah
Inda asalinsa ne ba.
Ibn Taymiyyah da kanshi ya zo yana tsarkake sufaye. Yana cewa lallai a kiyayi garin su. An fahimce ni ko?
Shi Ibn Taymiyyah.
Eh, to ai ka san shi komai da ruwanka ne.
Ce na ga
Ka san Na'am.
mutanensa Na ga masu danganta kansu da shi ɗin kuma, akarmakallah, sai ka ga su kuma inkarin sufayen suke, kuma na ji ana cewa Ibn Taymiyyah shi da kansa yana kuma ya duka musu.
To ai ka san wata wannan wata maudu'i ne na tasawuf, ba na so in karkata zuwa wani wuri, amma wata mutane ne wanda zaka ga suna da'awa wacce da'awa ce arida gaskiya. Wani lokacin zaka ji suna girmama su Imamu Malik, suna wakkara su. In ka zo musu da wani magana ka ce ai ga Imamu Malik anan, zaka ce kai ka ƙyale Imamu Malik, ka riƙe abin da Annabi ya ce. Kaga maganan gaskiya ne, amma ba gaskiya ba ne. A wani wuraren zaka ji ana a girmama su manya-manyan mazahibul arba'a din, a wani wurin kuma zaka ji har kafirta masu mazhaba suke. In ka duba Addurar Saniya, mutum kawai ya zo ya ce shi ba Shafi'i ne ko ba Hanbali ne, kawai ya bar musulunci. Kaga ai ana tuka ana barbara. So saboda haka insha Allah darasin mu na gaba za mu ɗauko watan manya-manyan magabata waɗanda ya zama su ne jigajigan sufaye. Za mu ɗauko mutanen da ba za a yi ba ka isa ma ka taɓa su ba, ƙwarai da gaske.
To akramakallah.
Baka isa ma ka taɓa su ba, saboda in ka taɓa su, kai da kanka ka taɓa kanka da kanka. Insha Allah, Allah subhanahu wataala ya ara mana lokaci zuwa wannan lokacin. Idan kana da watan ƙarin bayani da zaka yi ko fashin baki a cikin abin da muka tattauna, ko kuma watan ko kuma tambaya da kake da shi, ko kuma wani ne yake tambaya na kiran waya ko wani abu, insha Allah za mu bar lokacin da ya rage na wannan abubuwan, ni sai in dakata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am, akramakallah. To gaskiya dai sai dai lambar wayar gata za a buɗe yanzu. A masu sauraro, ga lambar waya nan, wanda yake da tambaya ko ƙarin haske ko ma gaisuwa ma ga malam, falyatafaddal mashkuran ya abun nan.
Na'am.
Amma idan tambaya za a yi, iyaka abin da malam ya yi magana a kai akan tasawuf, shi ma tarihinsa da malam ya taɓa, abin da ya tattauna shi. Saboda haka ga lamba nan a comment section, yanzu za ta fito insha Allahu. 090 38 64 94 35, 090 38 64 94 38. Idan kuma a wajen 35 kai, idan a wajen Najeriya kake, gashi nan, sai ka sa code ɗin Najeriya +234, sai ka sa 90 38 64 94 35. To, lambar ce ma, yawwa, +2 2 3 4 90 38 64 94 35. Yawwa, tambaya ko ƙarin haske. Haka ne, 38, yawwa. To ai wajen saka wajen kuma sako ta ta hau kan screen ɗin shine. Masu sauraro, ga dai lambar nan, ga ta nan na yi pinning ɗinta a cikin a comment section. Idan da mai abun nan, Mai tambaya ko gaisuwa ko abun nan.
Amma kafin a bugo, baka da wani ƙarin haske ko fashin baki ko tambaya cikin abubuwan da muka tattauna? Dan ɗazu na kamar kana ɗan so ka ɗan yi magana haka.
Akramakallah, ai karatun naka yayi la menene yayi yau ya zama la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Akramakallah.
Eh, ni akramakallah, shi dai abinda ina jiran in ga na ɗora lambar ne ta fito nan haka sama.
Ok, ba komai, ka gama, ka gama.
Nake abun nan shine Sheikh Usman ɗan Fodiyo, maganar abun nan ɗinsa, zuwansa wai hajji. To ni dai tunda akramakallahu an ce, ni dai ban taɓa jin wani tarihinsa ba da aka ce ya fita aikin hajji, kuma akramakallahu ka tabbatar mu, alhamdulillah. Wannan dama shine mushkila ta gaskiya sosai. To amma akramakallahu,
Na'am.
Akwai wani abu da nake so in tambaya, sai nake ganin kuma kamar tunda lokacinsa bai abu ba, shine
Na'am.
shi tasawuf yana yiwuwa ba tare da ɗariƙa ba?
Wato tasawuf shin yana iya yiwuwa ba tare da ɗariƙa ba?
Eh, ya zamanto bani da ɗariƙa amma kuma ni sufi ne.
To, a gaskiya watan mun bar wani ɗan abu a baya kaɗan da ban faɗa ba, wanda wannan maganar naka ya ɗan tuna mun.
Na'am.
Shi kanshi tasawuf ana idlaƙin sa, yana da synonyms, yana da watan sunaye daban-daban, ba tasawuf kaɗai ba. Akwai masu kiran sufaye da asufiya.
Na'am.
Akwai masu kiransu da az-zuhadu, az-zuhadu. Akwai masu kiransu da al-fuqara, al-fuqara.
To fuqara'u talakawa kenan akramakallah ko a larabci?
Eh, Al-fuqara ila Allah ba?
Na'am. Na'am akramakallah.
Ba fuqara wanda suke rasa lokacin da za su ci a bakin su.
Na fahimta, na fahimta.
Saboda haka wata za a iya samun sufi wanda ba yi da ɗariƙa, amma kuma watan martabansa ko ƙaidu anmula bai kai na wanda ya zamana yana intima'i zuwa ga ɗariƙa ba. An gane ko? Kuma ta wani janibin za mu iya cewa ya yi kuskuren bin hanyar da yake mata zaton ita ne hanya daidai, ita ne kamar yadda muka yi bayani cewa jiki yana yin ciwo. Da Allah zan tambaye ka, idan mutum ba yi da lafiya sai ya ce zai nemi magani da kanshi ya sha ba tare da iliminsa ba, da Allah ya matsayinsa yake?
To, ai ni zan iya cewa ma ko ma mahaukaci ne wannan.
Zai iya kai kanshi cikin halaka, domin zai iya shan maganin ciwon kai alhali ciwon kafa yake da shi. Wani lokacin zai iya abin da zai taɓa lafiyansa ma. Ka gane ko? Mutum yana da wani ciwo a cikin cikinsa, yana so ya yi maganinta, ba zai je wurin likita ba, sai ya ce ba dai yankawa da ɗinkewa ba ne kawai, bari na iya, bari in samo ka in yanka in cire in ɗauko zare da allura in ɗinke. Ka gane ko?
Kaga zai kai kansa ga halaka, haukan kenan.
Sosai kuwa, ina ga ko gama yagawan ba za a yi ba, ballantana a cire, insha Allah zai bar wannan duniyar da muke ciki. Kaga ya kai kansa cikin halaka ke. So saboda haka wanda yake intima'i zuwa ga sufaye amma yana cin karen shi baka ba tare da jingina da wani shehi ko jingina da wata ɗariƙa.
Ƙwarai da gaske.
Su jagorori kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Dole ne kai tauliya, ka jibinta lamarinka ga Allah subhanahu wataala, ka jibinta lamarinka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mu'minai. Waɗannan mu'minan nan su ne jagorori a cikin addini. Saboda haka dole ne ka je ka samu shehi wanda zai dinga tarbiyyar ruhinka, yana ilajin ruhinka har ya ga ya sada ka da Allah subhanahu wataala. Dan ba haka ba, to wata rana za ka je ka ɗauki maganin da zai zama maka cuta ne. Sannan kamar kar ka manta Malam Ibrahim, ai farko mun yi magana cewa watan akwai bambanci da wanda ya karɓi ahadi ba. Mutum ne kawai sai ya la ilaha illallah yau miliyan 1, gobe sai ya miliyan 2, jibi miliyan 3, gata ya 500,000, citta ya 100,000.
Akaramakallahu, ga waya an kira.
Ka gane ko?
Na'am, akaramakallahu.
Cittan da ya wuce kuma sai ya zama na bai yi ko guda ba. Saboda haka kaga wannan bai zama cikin yan ɗarika ba. Na'am.
Bai shiga ciki ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Sai dai ba shi da network ina tunanin, dan ba a jin sa. Sai dai shiru kawai take yi. Idan inda kake kusa da waya ne, ka ɗan ɗauke wayanka ka canja, ba a ji.
To alhamdulillahi, da fatan an amfana kuma an ji daɗin wannan karatu mai suna gudunmawar sufaye a cikin addinin Musulunci da wa'annan malamai, zaratan malamai namu Sheikh Baharul Luda Suleiman da Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad Kano suka gabatar mana. Insha Allahu wannan karatu zai dinga zuwa mana akai-akai, halƙa-halƙa. Wannan ita ce halƙa na biyu. In Allah ya yarda kuma halƙa na uku yana nan tafe. Ku dakace mu, ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan channel namu mai suna Zumuncin Mu TV don ci gaba da samun wa'annan karatuttukan na wannan karatu namu da sauran karatuttuka masu muhimmanci da za mu ci gaba da kawo muku. Da Allah ga wanda ba su yi subscribing a wannan channel ɗin ba, sai su yi ƙoƙari su danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar an ɗora karatu za a sanar muku insha Allahu. Insha Allahu wannan channel ɗin zai ci gaba da ƙoƙarin kawo muku karatuttuka daban-daban daban-daban wanda zai wayarwa da mutane kai da ilmantar da mutane da faɗakarwa insha Allahu. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu a karatu na gaba. Allah ya sada mu da alherinsa. Amin.